Bayan wucewar zamanin Annabi Isa, sai addini ya lalace, malamai suka zama corrupted, suka gurɓace, suka zama 'yan bid'a, wasu suka zama 'yan tsubbu, wasu suka koma suka zama malaman gwamnati. Addini sai ya rikice, har aka kai sarki Daƙayanusa yana da'awar cewa wai shi Allah ne, shi ya cancanta a bautawa. Ana nan a wannan hali sai aka samu wasu matasa, sai Allah Maɗaukakin sarki kimsa musu shirya, domin babu annabawa a zamanin, malamai ma sun lalace, ba wani ne ya musu wa'azi ba, haka siddan Allah ya kimsa musu shirya daga gare shi. Sai suka yi tawaye, suka ce faufau ba za ta sa'u ba, ba za su bauta wa kowa ba sai Allah, ba kuma za su bauta wa sarki Daƙayanusa ba. Nan da nan ‘yan rahoto, wato SSS da makamantan, suka ɗauki labarai suka kai wa ainihin gwamnati cewa to ga wasu matasa sun yi tawaye, sun ce sam ba za su bauta maka baran kai daɗe, Allah kaɗai za su bautawa. Hankalin sarki ya tashi, sai ya sa aka kamo su aka zo da su fada. Da aka zo da su fada, sai ainihin ya ce, to na ji abin da kuka ce, shin wannan magana gaskiya ce cewa ba za ku bauta min ba? Suka ce gaskiya ce. Ya ce to na ba ku zuwa gobe ku je ku yi nazari, idan har kuka ga cewa lallai ra'ayinku kun canza shi, to ku zo ku bayyana tubanku a yafe muku. Idan kuma har ba ku canza ra'ayi ba, to ku tabbatar za a kashe ku. To malamai suka ce shi wannan sarki filosofa ne, wato mutum ne wanda yake da kaifin wayau, ya yi tunani ya kuma san cewa faɗa da waɗannan matasa zai ja jama'ar gari su ainihin karkatu zuwa gare su, su kuma watse mishi. Sakamakon wannan sai musu ƙofar rago, ya musu kamun talala. Don me? Mutumin da aka ce je ka zuwa gobe, in ka canza ra'ayi ka zo ka tuba a yafe ma, in baka canza ba ka dawo a kashe ka, za ka dawo a kashe ka? Gaba za ka yi. Kaga sadda kai gaba, kai ka gudu, shi kuma ya huta. Hikimar da yake nan. Da gari ya waye, waɗannan yara ba su dawo ba. Me ya faru? Ashe gudun hijira suka yi. Da suka yi gudun hijira sai suka ainihin tafi, suka je. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dai labarin su, wanda za mu zo mu ɗan yi ishara kaɗan a cikin wannan ainihin wato sura wadda ga tana buɗe ainihin gaba gare mu. To wannan labari ne wanda babu wani littafin tarihi wanda ya ruwaito shi, babu wani archaeologist, babu wani historian, babu wani mai ilimin tarihi da ya san shi, babu wani mai ilimin kwakule-kwakule da ya taɓa kwakulowa, babu. Sai malaman Yahudawa suka je suka kimsa wa Ƙuraishawa cewa mutumin nan naku da yake cewa Allah yake mai wahayi, ku je ku tambaye shi. Ku ce in dai da gaske Allah ne yake mishi wahayi, ya ba ku labarin wasu matasa da suka kangare wa sarkinsu, suka ce ba za su bauta mishi ba. Sannan ya ba ku labarin wani allo wanda aka rubuta sunayen waɗannan matasa. Haka suka ba da wannan abin da Bature a yau yake kira pieces of data, wato gutsatsarin bayanai waɗanda ba sa gamsarwa. Kawai a zo a ce to in dai kai annabi ne, gaya mana labarin wasu matasa da suka ce ba za su bauta a sarkin garinsu ba, sannan ka ba mu labarin allon da aka rubuta sunansa a jiki. Yanzu wannan bayani ya kai ya gamsar da kai? Bai kai ya gamsar ba, amma in Allah ne yake maka wahayi, Allah ya san abin. Shine Allah ya saukar da wannan sura sukutun da guda, a cikin ta ya ɗauko wannan labari baki ɗaya ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A idda Allah ya fara wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa yayi: am hasibta anna ashabal kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba. Tsammanin ka waɗannan Ashabul Kahfi, waɗannan samari mutanen kogo da suka je suka tare a kogo, da kuma allan da sunayensu ke rubuce a jiki, na daga cikin abubuwanmu waɗanda suka fi komai ban mamaki. Wato wannan labarin har ya kai ban mamakin da za a yi kure? Wato wannan labarin ba komai ba ne ma a wurin Allah. Amma su Yahudawa suna ganin wannan labarin ku je ku kura Muhammadu da shi, dai da gaske ne ya kawo muku asalin shi. Sai Allah ya fara wa Annabi cewa to ai wannan labarin bai kai ma a yi kura ba. Yo labarin waɗannan mutanen da labarin Allah amma abin mamaki ne har da za a ce wai za a kure ka.
Wannan ita ce muƙaddima da Allah Maɗaukakin sarki ya fara wa annabi da ita akan kissar waɗannan matasa. Sai Allah ya ce, iz Awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Yaya abin ya faru? Lokacin da suka ainihin yi tawaye ga sarki, sarki ya musu waccan ƙofar rago. Da suka kama hanya sai suka ce to bari su gurin hijira su bar garin. Da suka tafi, suna cikin tafiya sai suka ga wani makiwaci, ga dabbobi yana kiwo, ga kare. Dabbobi ba nashi ba ne, kare nashi ne. Ya kora dabbobi ya ce Allah ka mai da su zuwa ga mai su. Wannan irin mu'ujizar ta faru ga wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dai yanzu ya ga musulmi za su yi hijira, ya tambaye su, sun yi mishi bayani game da addini, ya karɓi addinin. To amma musulmi ba zai zalunci ba, ba zai ce bari ya kwashi dukiyarsu ya tafi da ita ba. Shi kuma ba zai koma gari ya ce ga dukiyarku na daina muku kiwo, su tambaye shi me yasa, ya ce na bar addinin ku, abu ya zama jangon ba. Sai dubi tumakin nan, dabbobin nan, sai kada sai ce Allah ga su nan amana aka bani, Allah ka mai da su amana ga masu su. Sai tun kuɗa su. Kare kwana shi ne, sai tasa abin shi, sai suka tafi, sai suka yi hijira. Da suka tafi sai suka fahimci cewa sun sha dare suna tafiya, ga gajiya, ga galabaita, ga yunwa, ga kishirwa, sannan ga gari zai waye, in ko gari ya waye to in aka biyo su za a riske su. Sai suka samu wani dutse, sai suka duba, sai suka ga kogo cikin, sai suka je suka shiga. Da suka je suka shiga, suka samu wuri suka yi kwanciyar su, don sun gaji, sun kwana tafiya, ga yunwa, ga kishirwa, ga gajiya, ga galabaita, kuma ba su san inda za su je ba, su dai suna gudu ne da addinin su. Karansu sai zo cikin kogon, daga farfajiyar kogon sai ya kwanta, sai ya shimfiɗa hannayen shi, shikenan sai Allah ya ɗora musu bacci sai da suka yi shekara 300 da wani abu. Waɗannan matasa ne Allah yake cewa iz Awal fityatu ilal kahfi, ka ba su labari sadda waɗannan matasa suka tattara kansu suka je suka shiga cikin wani kogo. Da suka shiga, kalmar farko da suka yi sai suka fara da addu'a. Me suka ce? Faqalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, atina min ladunka rahma, Allah ka ji kanmu, Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana rahama, wa hayyi lana min amrina rashada, Allah wannan al'amari namu ka sa akwai shirya a cikin shi. Kun ji bayan Allah na gari. Bawan Allah baya bugun ƙirji, baya togo, addu'a suke, Allah ka ji kanmu, in akwai kuskure ka yafe mu, Allah al'amarin nan namu ka ɗora mu akan abin da yake gaskiya, su gaskiya suke so. Allah yake fa darabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, sai muka ɗora musu bacci a cikin wannan kogo adadin shekaru masu yawa. Thumma ba'asnahum, Allah ya ce daga baya sai muka tashe su, lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada. Kun ga dai sun kwanta ne daidai sanda gari yake tahowa zai waye, rana tana tahowa za ta bullo. Da suka tashi farkawa kuma sai suka farka daidai sadda yamma ta yi, rana ta tafi za ta faɗi. A cikin zatansu sai suka zaci cewa baccin yini guda suka yi, a halin shekaru 300 da wani abu suka yi. Jama'an banda Alƙur'ani babu wani littafi da ya ba da labarin waɗannan jama'a.